Jama'a, barkamar sake saduwa ga mahimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za mu je Abuja, birnin tarayya a Najeriya kenan, inda shugabannin ƙasashen yankin ECOWAS ko kuma sai dai yawo suka cimma matsaya na ɗage takunkuman da suka kakaba wa Jamhuriyar Nijar. Yayin da hukumar kula da sufuri ta ƙasa Amurka NTSB kenan ta fitar da wani rahoto biyo bayan haɗarin jirgin sama da ya yi sandiyar mutuwar manajan daraktan kamfanin ko kuma bankin Access kenan a Senegal. 16 daga cikin 19 na 'yan takarar shugaban ƙasar sun yi fatali da shawarar da shugaban ƙasar.
Sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Kamar yadda aka ji dai, za mu je zauren babban taron ƙungiyar ECOWAS da ke Abuja, birnin tarayya a tarayyar Najeriya kenan, inda shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS suka kammala taro ko kuma suka cimma matsaya na ɗage takunkuman da suka kakaba wa Jamhuriyar Niger, kamar yadda shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Omar Alieu Touray ya tabbatar. Kabir Yusuf, wakilinmu daga Abuja a tarayyar Najeriya, ya aiko mana da wannan rahoto.
The authority has resolved with immediate effect a closure of land and air borders between ECOWAS countries and Niger to be lifted.
Shugaban gudanar ƙungiyar ECOWAS din kenan, Umar Touray, yake bayani kan cire takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi, inda ya ce an yanke hukuncin ɗaukar wani mataki ne domin a fitar da jama'a daga cikin ƙangin da suka samu kansu ciki sakamakon sanya wannan takunkumi. Abdulaziz Abdulaziz shine mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin shafi labarai.
Akwai kiraye-kiraye da Yakubu Gowon, wanda shi ne ma ya kira taron da aka yi aka kafa ECOWAS sama da shekaru 40 da suka wuce, da kuma malaman addini a dukkanin ƙasashen nan akan ya kamata a duba wannan al'amari, musamman ganin cewa mutane suna shan wahala.
To koya jama'a ƙasar ta Nijar suka ji da wannan labari? Alhaji Usman Muhammad mazauni ne a birnin Yamai.
Wannan mataki da aka ɗauka ya faranta mana rai ƙwarai, don al'umma sun sha wahala ƙasa sama mu duka gaba ɗaya na CEDEAO.
A cewar masanin tattalin arzikin ƙasa Abubakar Aliyu, ce takunkumin zai taimaka ƙasashen gabaki ɗaya.
Yana da kyau da aka ɗaga musu wannan takunkumin, kuma su wannan ƙasashen shugabanni ya kamata su tura wakilansu yadda za a samu a shirya wannan zaman da ake na da.
Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta sake jaddada buƙatar ta ta sako tsohon shugaban ƙasar ta Nijar ɗin Bazoum Muhammad, game da neman sojojin da suke riƙe da madafun iko da su fitar da jadawalin sake mai da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Daga Abuja birnin tarayya sai mu je Jamhuriyar Nijar, inda tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ya bayyana bacin ransa da kuma ikirarin cewa zai shigar da ƙara koko zai maka tsohon jakadan Faransa Sylvain Itté kenan a gaban kotu saboda kalaman da ya yi na zarginsa da hannu a juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli. Tsohon jakada na Faransa yana mai bayyana haka ne yayin wani zama na majalisa da ya gudana a watan Nuwamba shekarar ta gabata, ganawar da aka sanar da jama'a tsakiyar watan nan na Fabrairu. Tsohon jakadan Faransa ya nuna tsohon shugaban na Nijar da ya tsara cewa yana da hannu wajen hamɓarar da magajinsa Muhammadu Bazoum. Hukumar kula da sifiri ta ƙasa NTSB a Amurka ta fitar da wani rahoto na farko kan hadarin jirgin sama mai saukar angulun nan da ya sanadin mutuwar babban manajan daraktan bankin Access kenan Herbert Wigwe, da ya rasu da wasu mutane biyar. Wannan na zuwa ne kimanin makonni 2 bayan hadarin da ya faru a kusa da Newtown a California da misalin ƙarfe 10 na dare agogon ƙasar. A ƙasar Senegal, 16 daga cikin 19 na 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasar sun ƙi amincewa da shawarar da shugaban ƙasar Macky Sall ya gabatar na cewa a shirye yake shirya zaɓen ƙasar da kuma miƙa mulki. Shugaban mai barin gado ya nuna cewa zai bar mulki a ranar 2 ga watan Afrilu a ƙarshen wa'adinsa na biyu, amma bai bayyana wata sabuwar rana da za a iya gudanar ko kuma za a cewa za a gudanar da zaɓen a Senegal ba. Ya kuma gayyaci 'yan siyasa daga kowane ɓangare cewa cimma mafita sai da shirya zaman tattaunawa da kowane ɓangare, wanda hakan zai taimaka wajen cimma mafita da kuma ceto ƙasar ta Senegal, shawarar da akasarin 'yan siyasa suka yi fitali da ita. A Afirka ta Kudu, jam'iyyar ANC mai mulki ta kaddamar da yaƙin neman zaɓenta a wannan Asabar da nufin tunkara babban zaɓen ƙasar na ranar 29 ga watan Mayu. Jam'iyyar ta gudanar da wannan gangami ne a kusa da Durban, babban birnin KwaZulu Natal, da fatan ci gaba da kasancewa babbar jam'iyya mai rinjaye duk da baraka da jam'iyyar ke fuskanta yanzu haka.
Hukumin Rasha sun miƙa gawar ɗan adawa Alexei Navalny ga mahaifiyarsa. An miƙa gawar na ɗan adawa ne wanda danginsa suka buƙaci fiye da mako guda ga mahaifiyarsa, in ji kakakin 'yan adawar na Rasha a yau Asabar. Kira Yarmysh ne tabbatar da haka ga manema labarai. Ma'aikatar lafiya kuma ta Hamas a yau Asabar tana mai bayyana cewa an samu ƙarin adadin mutane 29,606 da aka kashe a Zirin Gaza tun bayan fara yaƙi da ake yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hamas. A cikin sanarwar ma'aikatar a yau, ta kuma bayar da rahoton mutuwar mutane akalla 92 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata da jimillar mutane.
Masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.